To alhamdulillah jama'a, a yanzu yanzu nan cikin daren nan ƙasar mamaya tana nan tana harba ɗaruruwan missile da kuma jirage marasa matuƙa da kuma F-13 da kuma F-15 da kuma B-2 Bomber a yanzu nan cikin daren nan, inda suka tunkaru Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, a yanzu cikin daren nan. Jama'a, dan Allah ku ga yanda air defense ɗin Jamhuriyar Musulunci yake kakkaɓa wannan abubuwan. Duk duniya ni ban taɓa ganin air defense mai aiki irin nata ba. Kawai bi take yi ta kuna kallo, ba ma irin nasu ba. Ba za ka ga makamin ba, kawai sai dai ka ga makamin ya fashe. A yanzu cikin daren nan sun mata rubdugu ga baki ɗayansu, ga baki ɗayansu sun mata rubdugu, ga baki ɗayansu sun masa rubdugu. Ba wai maganar ta wani ɓangare ko ta wani ɓangare ba ne, ta ko ta ina, ta ƙarƙashin ƙasa ne kawai ba su biyo ba, ta bododi, ta kan ruwa, ta ko ina da kuke gani, kawai cruise missile ne da jirage marasa matuƙa da kuma jiragen su na yaƙi wanda aka dinga kwanto da su ɗazu. To a yanzu har su ake yi ba dare ba rana. Wato a yanzu air defense ɗin nan kakkaɓo su yake, ba magana yi, kuma shigowa suke yi. Inda kuma ta wani ɓangare su ɗin ma kuma suke mai da martani akan ƙasar mamaya. Wato dai yanzu za a shiga from 4, a yanzu ana tunanin ba a gama 3 ba, za a shiga na 4. To yanzu dai sun mata rubdugu. Saboda haka jama'a, sai a dage da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a bi ta kansu. Amma dai a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci tana nan tana kakkaɓe ɗaruruwa ko kuma mu ce dubunnan jirage marasa matuƙa da jiragen sama na yaƙi. Duk wani jirgi da kuke gani da kuka san da cewa ƙasar America ta mallake shi, to ta turo shi a yanzu. Duk wani abu makami da kuke tunanin cewa cruise missile ne, to ta sako shi a yanzu. Wai ƙasar Yahudi ce take ƙoƙarin rama abin da aka mata, kuma ba za ta taɓa ramawa ba. Air defense yana nan yana aiki. Kai kana ganin yadda yake kake aiki, to in shekara za su yi suna yi, wallahi ba zai gagara ba. Ba kwa ga fitowar makamin, sai dai ku ga makamin kawai suna fashewa. Ba za ku ga fitowar makamin air defense ɗin da yake tattare kayakin ba, amma sai dai ku gani idan su sun shigo, to sai dai ku ga kawai wuta tana tashi. A ci gaba da addu'a jama'a, ana To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, tana nan tana harba cruise missile kala daban-daban. Don wannan karar da ta harba shi na yanzu, wanda a yanzu yana tafiya ne a 'yan sakwanni, a 'yan mintuna wanda ba su gaza 1 zuwa 2 ba, wanda ta canja su a yanzu haka. Babban birnin Haifa yana nan yana ɗiban kayayyakin aiki. An ɓata matatan mai, an kai hari inda jiragen ruwa suke, jiragen yaƙin ruwa suke, an kai hari gurare daban-daban. Wannan karan dai a yanzu yanzu nan cikin daren nan ba fa babban birnin mamaya bane, wato Tel Aviv yake ɗiban wuta, a'a, Haifa ce da kanta, kuma ta ce ɗaya bayan ɗaya haka za ta yi wa biranenta. A yanzu haka ta harba irin wannan hatsabiban cruise missile ɗin, ba masu tafiyan, ba masu dogon zango ba wanda ake suke ɗaukan mintuna sama da rabin awa, a'a, na yau ɗin ta harba su wanda ba su gaza minti 4 zuwa minti 3 ba. Kuma ta ce wanda za ta yi da shi gobe ba zai gaza minti 1 zuwa minti 2 ba, wanda kuma za ta yi tafiya zai jibi ba zai wuce 'yan sakwanni ba ya kai inda ake so. Haka za ta yi, za ta ci gaba da yi musu, duk da suna nan suna mata ruwan missile missile da jirage ba ƙaƙƙautawa, tana ƙoƙarin karewa. To dai a yanzu ta harba natan, kuma natan shi yake dira, nasun kuma kare shi ake yi. A ci gaba da addu'a jama'a, ku sa ƙasar Yemen a cikin addu'a, saboda a yanzu yanzu nan sun raba hare-haren nasu kashi biyu. Suna nan sun tarar wa Jamhuriyar Musulunci, amma ba ma jin Jamhuriyar Musulunci a cikin wannan yaƙin. Amma dai a yanzu haka dakarunmu na bakin ruwa, wato Yemen, suna nan suna kai musu muggan hare-hare, inda suka yi haɗaka ta ƙasashen Larabawa. Duk wani base da kuke tunanin cewa yana gabas tsakiyar nan a yankin ƙasashen Larabawa, to ana nan ana amfani da shi. An raba hare-haren biyu. Ita ma Yemen ana nan ana kai mata mugayen hare-hare, kuma ƙasar Yemen a Jamhuriyar Musulunci ma sun taru a kanta. A yanzu haka suna kai mata hare-hare, amma ita cikin ikon Allah tana ƙoƙarin kakkaɓe wannan hare-haren gabaki ɗaya. Amma dai na Yemen din shine da matsala, don yanzu haka makotanta gabaki ɗaya kai mata sun afka mata a yanzu yanzu nan cikin daren da nake gaya muku. Saboda haka ku sa wa'annan ƙasashe wanda suka zama jigo a duniyar Musulunci, wato a ƙasar Yemen da kuma Jamhuriyar Musulunci, a cikin addu'a. Ubangiji Allah ya ba su ikon tsallake wannan gangamin da suka yi a cikin daren.